Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da kasancewa a cikin wani sabon bidiyon mai albarka. Insha Allahu ni Umma Tarika zan gabatar muku da dahuwan naman kai wanda aka gasa. Na gyara naman kai, sannan na sa mashi gishiri, na sa oven na gasa. Ga kayayyakin da muke buƙata nan wuririn: nama wanda aka gasa, ga chili, ga albasa, ga leek, ga haɗin tafashe, ga curry, ga thyme, ga citta, ga albasa. Na juye shi a tukunya. Bayan na juye shi a tukunya, na sa gishiri da citta, na sa mai kaɗan, sannan na kawo thyme da curry na zuba. Sannan na kawo jajjagaggen kayan miya na zuba da magi, ga su nan. Sannan kuma na ƙara goga wani albasan na zuba, domin in albasa yayi yawa a cikin pepper soup yana ƙara mashi ƙamshi da daɗi. Akwai wasu spices wanda bani so su fito a saman shorban, to shi ya sanya na sa su a filter na rufe, na sa a tukunya, na ƙara ruwa, sannan na aza a kan wuta. Kun gani, ga shi nan. Ga shi, masha Allah, ya fara dahuwa. Saboda an riga an gasa shi, baya da buƙatan wuta sosai, kuma dama yana da taushi. Da na kusa saukewa shine na zo na yanka leek na zuba, da kuma wani chili da kuma wani haɗe-haɗen kayan ƙamshi na pepper soup. Kun gan shi nan. Kuma za ki iya ƙara attarugu in kina da shi a wannan lokacin, in kina so ya zama yana da yaji sosai. Dama naman kai an san shi zai zama yana da yaji, masha Allah, sai dai in ba ki buƙata. Masha Allah, kun ga yadda yayi, ga shi nan wuririn, kun ga yadda shorban ta yi. Kun gani, masha Allah. Wannan za a iya ci da bread ko da fankasu ko alkubus ko sinasir ko waina ko ish. Ish yani kamar irin shawarma bread haka. To duk dai abin da ya maki za ki iya ci da shi, za a iya breakfast da shi. Masha Allah. Na gode, Allah ya amintar da hannayenmu. Da fatan za ku je ku yi like, ku yi share, ku yi subscribe, sannan ku yi comment. Na gode.